Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda al'amura da dama suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya canja ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zamto abin kwatance ga sauran ƙasashe. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da wasu al'amura da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu, masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya kawo sauyi wanda za mu iya cewa ya fi mulkin farar hula da aka gabatar a shekarar baya, domin mutane da yawa su ma sun bayyana haka. Sai dai kuma har yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana karɓar suka a gun wasu sakamakon yadda suka bayyana cewa lalata ƙasar Jamhuriyar Nijar zai yi, domin kuwa ba shi da kishin gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a halin yanzu wasu sun bayyana cewa masu bayyana hakan mahassada ne ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, haka zalika ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura da dama suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da labaranmu dangane da wannan rashi, inda gidan talabijin na ƙasa RTN ya rashin abokan aikinsa, musamman ma tsofaffin ma'aikata da suke cikin ritaya a halin yanzu, wanda suka hada da Ahmadu Bukari, wanda ya riƙe makamin DTS, cewa da director na Télé Sahel, da kuma Saidu Siddo, wanda aka fi saninsa da SS, shi kuma OPS ne, operator reprise de son, wanda Allah ya karɓi ransu a yau inna ne aka gudanar da jana'izar su a nan makwantaya ta musulmai da ke nan, wato babban birnin Yamai. Akan haka ne daraktan gidan talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, tare da wata muhimmiyar tawaga suka jagoranci gudanar da jana'izar wayannan bayan Allah guda biyu. Akan haka ne abokan aikin mu bayan kammala jana'izar, wato sun nuhi gidajensu, kuma sun jo mana ƙarin bayani kan shaidu na ƙwarai da wasu daga cikin abokan aiki da 'yan uwa da amina arziki suka yi ma mamatan.
SS dai, ni tun da mun ka zo radio, tun shigowa ta radio, SS sun riga mu radio, cikin hannun shi na shiga. A cikin hannun shi ni koyon technique. Kaji ko? Muna nan tare, muna nan tare, har wani lokaci ni na samu ni dawance na koma karatu. Da na koma karatu, to sai na sake hanya.
Na koma maintenance. Ni yi maintenance, shi kuma ya yi son. Don saboda tare mun ka koma lakwal en 2001. Mun ka hito 2004 niveau supérieur. Il est ingénieur de son, je suis ingénieur de maintenance. Informatique, électronique. Donc gaskiya SS mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Mun yi rayuwa tare tunda kullum hanya guda mu kama telakwal kuma mu dawo a tare. Shina gidan gani ko ina can gidana, muka zuwa tare lakwal. Don ka komi namu tare ne. Har ya ta ritaya, ya riga ni zuwa ritaya. Ni ma na ta ritaya a shekara guda, na shiga cikin ta biyu. Amma shi mutumin ƙwarai na, babu wani abin da za ka ce mashi sai fara'a kawai. A wurin aiki ma fara'a ɗaya ce da 'yan barwan shi, dan saboda il était chef du bureau exploitation. Eh, babu komai sai fara'a, sai fara'a, sai dariya.
To wani fata ne za ku yi mishi?
Ina yi mashi fata ta alheri, ina yi mai fata shi dawwama cikin aljanna firdaus. Ina fatan Allah Ubangiji sarkin sarauta ya karɓi bakuncin shi, ya dawwama cikin aljanna firdaus.
Ba yau ba ne na san shi, na san shi, na zama tare da shi. Saboda ni mai gidana ne, wuri guda muka zamana. Kuma mutum ne wanda bai da matsala. Kuma kowa ya san shi technician ne na gaske. Lokacin da ka dace ba ma kiran shi Saidu Saidu SS, da ka ce SS kowa ya san kowa ne ka faɗi. Na zama tare da shi ƙwarai, mutum ne wanda bai da matsala. Mutum ne kirki na, Ubangiji Allah ya ji kanshi. Allah ya rahamce shi. Ubangiji Allah ya ba shi aljanna. Ni dai na yaye mishi saboda ko hospital na zama da shi. Akwai wani ciwo da ya ce hospital, ni dai na zama tare da shi. Wallahi na yaye mishi ƙwarai. Allah shi gafarta mishi insha Allah.
Da fatan Allah Ubangiji zai gafarta musu, Allah shi kai haske a kabarin su. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da sunan darakta na rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, muke mika ta'aziyar mu zuwa ga dukkanin 'yan uwa da amana arziki na mamatan. Allah shi gafarta musu, amin summa amin. Idan mun je a ajandar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a yau ina ne ya karɓi wayansu gananaki guda biyu. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi ganawa ta farko ne da wato wakilai na ƙungiyar tarayyar Turai a fuskar wato nahiyar ƙasashen Afirka, wanda ya gana da su musamman ma kan hulɗa da ke tsakanin wato wannan ƙungiyar da kuma wannan ƙasa ta ta Nijar. Muhimman batutuwa na ci gaba da gudanar da ayyuka na alkhairi ne suka tattauna yayin wannan ganawar. Daga bisani kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da tawaga ta ƙungiyar asusun da ke kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, inda ya gana da su musamman ma kan irin gudunmuwar da za su badawa wajen ganin cewa an taimaka ma yara a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Sun bayyana farin cikin su da gamsuwar su kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu, kuma suna fatan ganin cewa yayin wannan ganawar ayyuka na gari za a ba su damar gudanar da su a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Mu sanar da ku cewa a hali yanzu ana ci gaba da gudanar da zaman nan na babban muhawara ta ƙasa da ke gudana a nan babban birnin Yamai, biyo bayan kaddamar da soma wannan muhawarar da shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya yi a ranar Asabar ita ta gabata. Akan haka ne abokan aikin mu kan zagayawa a wuraren da ake tafka wannan muhawara, musamman ma a Mahatma Gandhi da kuma Palais des Congrès, inda mahalarta taron ke canza yawu na bullo da dabarun magance matsalar da ake fuskanta, musamman ma na ganin cewa an farfado da wato martaba ta wannan kasa ta ta Nijar a tafarki na gari. A kwamitai iri daban-daban da aka kafa da za su yi nazari akan haka ne mukan zo muku da rahotanni ɗaya bayan ɗaya na kwamitai iri daban-daban. Yau innan Hajiya Zulaha Gambo ta yi muna sharhi ne kan kwamitin da ke kula da shari'a da kuma kare haƙƙin na bil'adama wanda Mamadu Dagara ke jagoranta. Ga wannan rahoton na Hajiya Zulaha Gambo.
A nan muna a kwamitin nazari don lalubo hanyoyin kyautata tsarin shari'a da kuma kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, inda a yau ana ini na uku da mambobin wannan kwamitin suka dukufa a wajen binciken takardu da dokokin ƙasa domin kakkaɓe duk ilahirin matsalolin da ƙasar mu Nijar ke fuskanta a huskar shari'a da kuma kare haƙƙin ɗan adam.
Shugaban kwamitin Dagara Mamadu ya bayyana cewa ayyukan na gudana yadda ake buƙata, kuma insha Allahu za a samu sakamakon alheri. Daga nata ɓangare, Madam Bubakar Hajiya Zainabu da ta ziyarci kwamitin a matsayinta na 'yar ƙasa mai buƙatar ganin an kawo sauyi a cikin sha'anin shari'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika dole za ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake gabatar da ayyukansa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba don ƙasar ta samu ci gaba ta zamto abin kwatance a gun wasu ƙasashen. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shi ne mulki wanda zai daidaita ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu sauyi, domin mutanen sun bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sauye-sauye kawai take samu. Hakan ne sa a yanzu haka suka bayyana cewa nan da wasu 'yan shekaru ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta sauyu tamkar ba ita ba. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a kan wannan mulkin da yake gudanarwa a halin yanzu? Kuma kai ma kana goyon bayan ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, ko kuma kana goyon bayan a dawo da mulkin farar hula ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da muka kawo muku a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.